Duk mutumin da ya wullar da sallar la'asar, ya zubar da ita, bai yi ta ba, ko kuma ya rasa ta, daidai yake in za ka iya kwatanta asarar, ya yi asarar duk dukiyar da Allah ya mallaka masa a duniya gaba ɗaya, 'ya'yansa da iyalinsa da jikokinsa da tattaɓa kunnensa, gwanda ya rasa wannan akan ya rasa sallah ɗaya ta la'asar. Ai mutane wasa suke da sallah. Ita ce ma azamul ibada ce, babu wata ibada da ta fita. Amma ka duba yadda mutane suke wasu rere da sallah. Ni ba wanda yake ban haushi irin mai zuwa wai ko ina ya je yana bin sallah. Shi kawai abin da ya dame shi, wa zai yi da wuri. Ka je ka shiga direban da bai iya mota ba ya surƙuma ka cikin rami. Wallahi, wallahi akwai limaman da wallahi kifar da mutane suke, haɗari ake, amma taurin kan mutane za su miƙe, ba su ma san sun yi haɗarin ba. Kai gani kake dole ne in ka bi liman Allah ya karɓa? In bai sallah mai kyau ba, da kai da shi duk zubar muku za a yi. Gatsagai gatsagai sallah a gau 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 gau, an yi an gama. Wai saboda yana sauri, wai burgewa ma yake, shi dan gaggawa ne. Mutum ya zo ya gama yi wa mutane sallah, ya yi a gaggauce, ya je ya zauna a ƙofar masallacin yana cin gyaɗa, suna hiran siyasa, sai ya awa 3. Ya gama cin gyaɗa, mai rake ya zo ce, "Kai, kawo rake," a ɓare a yi ta hira. Amma in sallah ne, in ya daɗe ya yi 'yan mintuna a ciki, amma zaman hiran majalisa ba.